Godiya ta har kullum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Fatan alkhairi ga dukkanin 'ya'yan musulmai a ko'ina suke. Allah kai mana shiri na musulunci. Addu'a ta kuma har kullum ga ƙasata take a bar alfahari na. Godiya ga Allah da ka kawo mana zaman lafiya. Ka kunyata masu son ganin sun saka mu a cikin kunci da uƙuba da gararin rayuwa. Ya Allah, ka karya lagon bayan masu burin ganin sun cunkusawa ƙasata, sun tarwatsa ƙasarmu. Mu ba mu san su ba, Allah ka san su. Ya Allah ka san su, ka kakkarya su. Ya Allah, idan ba mu san su ba ka san su. Allah kai musu mugun kamu. Ya Alladifu, ya Alhayyu, ya Alƙayyum. Allah kai mana maganin su don arzikin manzanka Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Godiya gare ku masoyana. Allah ya haɗa fuskokinmu da alheri. Amin summa amin. Na gode sosai. Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi gidan aljanna. Haka zalika kuma ina kai godiya ta ga Allah mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na kawo muku wannan ɗan littafi. Tsira da amincinsa kuma su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Wannan kenan. Uwar gida, littafi na biyu. Littafin Hadiza Salisu Sharif ta rubuto muku shi, ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Haka zalika kuma na sadaukar da wannan ɗan labari ne ga Anti Jamila Jamsi, tare da fatan Allah ya bata lafiya, Allah kuma ya miki tsare daga duk wani abin ƙi, albarkan annabin rahama. Uwar gida, littafi na biyu. A littafi na ɗaya na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Mun tsaya ne inda suke bayani. Ita ma wannan yarinyar da kake ganin ta, Fatiman nan da kake gani, ta iya baƙin hali. Domin ko abu ta gani ina ce sai kaga ta wani ɗauke kai kamar bata ganni ba. Ko su Hafiza idan sun bata abu bata karɓa, ita ba kowan kowa ba, ba koman komai ba. Sai wani ɗaukan kai da nuna sun fi ƙarfin komai. Alhaji Nura ya ce haka ne ko? Allah ko? Ko kina gani akwai matsala ne mu sallame ta? Kin san fa shi tsiyar talaka bai iya samun waje ba. Ta ce a'a, kai dai ka bari, mu jira dai wancan mai aikin namu ta dawo tukunna, tunda na ga ita ma Umma ta iya wanke-wanke, ta iya wanki, kuma tana da tsafta komai ƙalƙal. Amma duk da haka idan mun ga sun fara fantamawa da kuɗin aiki sai mu dakatar da ita. Ya amsa da cewar to shi kenan, su Hafiza kuma zan ɗauka musu me yi musu lesson, domin ba zan bari 'yar talakawa talaka futuk tafi su ilimi ba. Domin gaskiya ba zai yiwu ba, yarinyar ta burge ni, ki ga yadda ta iya. Yawwa, ashe dai kai ma ka gane. To wannan kenan. A inda muka kwana kenan a littafin Uwar Gida na ɗaya. Yanzu kuma da yardan Allah za mu ci gaba daga nan wajen a littafi na biyu don jin yadda za ta kasance. Daga taskar ɗan Hamza kuke samun waɗannan daɗaɗɗen labarai, don haka kuma nake cewa ku biyo ni mu je zuwa littafi na biyu, littafin Uwar Gida, littafin Hadiza Salisu Sharif, domin jin yadda za ta kasance. To a gefe guda kuwa, mu ci gaba da labarinmu na littafin Uwar Gida. Alhaji Hafizu Dala wani matashin mai kuɗi ne da yake tashin kuɗi, sai dai kuma giyar kuɗi tana ɗibar shi ba kaɗan kaɗan ba. Hakan ya sa baya ganin kowa da daraja, baya ganin kowa da gashi a kai, kuma abin da ya kafe ya sa kansa ko menene to sai ya samu. Hakan ne ya sa shi yake da ‘yan fada ba kaɗan ba, ‘yan mata da samari 'Yan mata kuwa kamar mai yadda suke rububinsa, suke binsa yana ta yakice su. Amma akwai shi da cikar zati da ƙwarjini da kamala. Ya iya shiga, ya iya jirga 'yan mata da wulaƙanta su. Sai dai bai wanda Allah ya yi masa ɗaya, ya kasance mai ƙyamar zina kamar zai mutu, domin ɗan gayu ne na ƙarshe, amma kuma baya buƙatar zina, yana ƙyanƙyamin yadda zai haɗa jikinsa da wata mace ta daban. Sai dai idan macen ta kasance ta kai ta kawo kuma ta ba shi sha'awa, zai jagwalgwala ta, ya yi iya wasannin da zai yi da ita, ya ta sumbatar ta, ya shafe-shafensa da ita, ya ƙyale ta, iyakacinsa da ita kenan. To ba zai taɓa iya saduwa da ita ba. Da yawa 'yan mata da dama suna kwaɗayin bin abin hannunsa, wadda shi ya sa shi kuma yake zuwa yake abin da ya ga dama. Suna zuwa gare shi da kansu domin sai ya tayar musu da hankali, ya gama ɗaga musu hankali, ya jagwalgwala su, sai ya cika su da kuɗi ya sallame su. Idan ya ga dama kuma zai iya gamsar da mace ta hanyar wasanni, saboda gwani ne ta kowane ɓangare. Ya iya gigitar da mace, ya matar da mace a soyayyar shi ba kaɗan kaɗan ba. Bai fiye zuwa wani taro ba, sai in babban taro wadda ya kai ya kawo, kuma taron ya cika taro, ya san manyan mutane za su taru, domin yana ji da kansa. Yana son ya nuna cewar shi wani ne, saboda yana da ƙwarjini da cikan zati wadda duk wanda ya kalle shi sai ya waiwaya ya sake dubansa. Ya je taron saukar makarantar su Zainab. Allah mai iko, kallo ɗaya ya yi wa Zainab, ya ga ba zai iya ɗauke idanunsa daga kanta ba, saboda wata irin ƙaunarta da take fisgansa ya shiga ransa. Ganin da ya mata, yaya za a yi, ya ɗauka wata ‘yar shahararren wani hamshaƙin shahararren fitaccen mai kuɗi ne, saboda sun yi matuƙar kyau. Ɗinkin da suka yi nan ma kaɗai na ɗaukan hankali ne, ga su kyawawa, saboda farare ne, suna da dogon hanci, idanuwansu irin shanyayyun nan ne wadda za ka iya kiransu da sexy eyes. Sun ɗauki hankalinsa ba kaɗan kaɗan ba. Sun yi ƙoƙari sanda aka tashi daga taron nan, daga taron ne ya ga motar da ta zo ɗaukansu. Sai dai cincirindon mutane, kowa ya miƙe, sai yaran suka ɓace masa a cikin taron. Ya yi ta hange-hangensa bai gansu ba, dole ya hau motar shi ya tafi. Sannu a hankali su Zainab da Sayid suka yi kandi, suna zaman gida domin jiran jarabawa. Ɓari ɗaya Zainab suna tare da Shehu mai ɗinki. Duk wani abu da bai fi ƙarfinsa ba a matsayinsa na talaka mai ƙaramin ƙarfi yana mata. A hankali ita ma ta fara jin soyayyar Shehu yana shiga jikinta, ya fara ratsa ta ta ko'ina. Ba ta iya sauraron wani saurayi domin ganinta tun da ta tsayar da mijin aure, wace yadda kuma za ta yi har ta tsaya da wani. Jarabawarsu ta fito ta yi matuƙar kyau, don haka Sayid yana ganin haka an fara sai da fom ya sayo musu shi da Zainab. A lokacin da ya sayo musu fom suka cike komai, ya sayo musu shi da Zainab. Bayan da suka cike suka fara zuwa Kumbotso, wato Sa'adatu Rimi College. Lokacin Fatima ta shiga secondary school. Fatima ta kasance yarinya ce mai ƙwazo, hazaƙa, ƙoƙari, tana da hankali da nutsuwa ba kaɗan kaɗan ba. Sai dai kuma ta kasance ita ma miskila ce ta ƙarshe, bata cika yawan magana ba. Ba ta da hayaniya da kwarafniya kamar ‘yar uwarta Zainab. Tana da sanyin magana, tafiyarta a hankali take yi tamkar ba ta son taka ƙasa. Yanayinsu ɗaya da yayarta Zainab, sai dai kawai bambancin ɗaya. Zainab ta zama cikakkiyar budurwa, Fatima kuwa yarinya ce, amma da yake ta kasance wani iri yarinya ce mai iya yi da gwalli, ta iya shiga ran mutane, kowa idan ya zauna da ita zai ji yana matuƙar santa. Wannan kenan. Littafi na biyu, littafin Uwar Gida, littafin Hadiza Salisu Sharif ta rubuto muku shi ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Don haka mu je zuwa domin jin yadda za ta kaya. Wannan kenan.
A ci gaba da labarinmu na littafin Uwar Gida kuwa, a gefe guda Umma ce tana wanke-wankenta a gidan Alhaji Nura. Samira tana zaune a falonta ita da ƙawarta suna hira. Fatima ta yi sallama ta shigo. Tana sanye cikin riga da siket na shadda ruwan ƙasa da mayafi da takalminta iri ɗaya. Fiskan nan nata ta sha kwalliya, ta yi kyau kamar me. Ta yi sallama ta shigo, Umma ta amsa mata. Ta ce, "Sannu Umma na, ga makullin gidan, mun shirya ne da anti. Ni da anti Zi za mu tafi, to sai kun dawo, ku gaishe mini da ita." Ta ce, "To." Nazifa ƙawar Samira ta ce, "Wannan yarinyar fa kyakkyawa da ita, ‘'yar wace ce, ‘'yar ina ce?" Samira ta taɓe baki tare da cewa, "‘Yarta ce." "Kina nufin ‘yar mai wanke-wanken ku ne wannan? ‘Yarta ce?" "Eh, ‘yarta ce, akwai wata ma ita ba ta shigowa gidan nan saboda sun iya girman kai." "To, ai wanda da bata shigo miki gida ba, domin waɗannan da kike gani, ita da take ƙaramar yarinya na ganta haka ta goge, bare wancan da kika ce iyarta ce, idan ita ma haka take, to lallai idan suna shigowa gidan nan za su ƙwace miki miji wata rana. Kuma wannan yarinya ma kika bar ta take ci gaba da shigo miki gida, mijinki na ganinta, to gaskiya ki ɗauki mataki. Wallahi wata rana sai dai ki je ana ayyiriri, da zaran kin duba sai ki ga ita ce mijinki ya auro miki." Lallai kam. Ka ji irin munafukai sheɗanun ƙawaye ko? Ta ce, "Allah ko, sai ya auro ta tana ‘yar talakawa, ga ta kuma yarinya." Nazifa ta ce, "Tabɗe zan, to ki zauna kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa. Kada ki ɗauki mataki, shi namiji ina ruwansa da wani aibin mace idan dai yana son ta. Bare irin waɗannan yara wadda suke zaunawa su shiga ran mutum idan namiji ya aure su, wallahi na gaya miki ba zai duba talaucinsu ba, auro ta zai yi, kuma komai idan ya yi mata zai yi mata, sannan ya ɗauki nauyin uwarta da take ƙangin talauci." Haka ne abin fa. To wallahi uwarta ma sallamanta zan yi. Ina ba zai yiwu in zauna da bala'i ba, ban ji ba ban gani ba. Eh to, ki dai san abin da zaki, domin talaka ni da talaka sai a hanya, domin in yana rana kana jawo shi inuwa, to kai zai tura ka cikin ranan. Bari na tafi, na gode. Ki gaida gida. Za su je. Umma kuwa tana gama aikinta ta fice, sai da daddare Alhaji ya dawo ta ce masa, "Abba, abbansu, gaskiya ni na gaji da zama da matan nan, a sallame ta kawai. Amma kuma matan nan na ga tana da kirki ai, kuma ga ta da tsafta. Ko ina tana kula da shi a gidan nan, ta gyara shi fes fes kalkal. Ni dai ka sallame ta, zan sa a nemo mini wata." Ya ce, "Matsalar ki kenan da yawa. Ni abin da ya fi damuna ba shi ba ne. Babu abin da ya shafe ni, ga kuɗin watan ta nan, ki sallame ta." Ta karɓa da safe sai da Umma ta gama aikin komai sannan ta kira ta, tana wani yatsa na baki tare da taɓewa cikin cin magani ta ce, "Ga kuɗin aikinki, Alhaji ya ce ki yi zamanki, an sallame ki." Umma ta ce, "Lafiya? Me ya faru Hajiya? Ko wani abu na yi muku ban sani ba, ba za ki sanar da ni ba?" Ta ce, "Babu ko ɗaya. Lokacin sallamar ki ne kawai yayi, baki mana komai ba." To shi kenan. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Ta miƙe ta tafi. Umma ta shigo gida ta zauna ta zabga tagumi. Fatima da Zainab suka zauna a jikinta. "Umma, menene, me yake faruwa? Me ya same ki? Umma, me aka yi miki, wani abu ne?" Ta ce, "Kuɗin aiki na suka bani, wai sun sallame ni daga aiki." Fatima ta ce, "Umma kenan, me kika musu?" "Babu komai." Fatima ta ce, "Ra'ayi kawai suka yi, shi yasa suka yanke hukuncin su kore ki." Zainab ta ce, "To ki rabu da su mana Umma, kada ma ki sa damuwa a ranki, Allah ya fi su. Allah ba zai hana mu abin da za mu yi ba." Fatima ta ce, "Umma kenan, to ki rinka yin wani abin sayarwa mana, ni zan rinka kaiwa talla." Umma ta ce, "Ina, ki haƙuri Fatima, Allah zai rufa mana asiri. Zan samu sana'ar da zan rinka yi a cikin gida, ba sai kin yi talla ba." Sadiya ne ta shigo da sallamar ta suka amsa, "Sannu Umma, ya gida?"
Yauwa, sannu Sadiya, kwana biyu shiru kamar ba nan. Na ɗan yi tafiya ne Umma, mun je garinmu ne mun ɗan kwana biyu, ga ma tsarabar da na kawo miki na kuka da daddawa. Kai Sadiya, na gode, sannu da ƙoƙari. Zainab ta riƙo hannunta, ba ki da kirki, tafiya ba sanarwa. Sai dai kawai na shafa na ji ba nan. Kin kyauta ai. To, ai dama ba da ni za a yi tafiyar ba, Allah ne kawai ya yi zan je. Shi ya sa ban samu damar yi miki sallama ba. To shi kenan na ji, yanzu ya labari? Akwai labari kuwa, na gaya miki dai ki taya ni da murna, ni ma na samu wani ɗan uwana ya taimaka mini. Zan samu damar shiga legal, har ya kawo mini fom ɗin da nake ba da na cike na bashi ya koma da shi. Zainab ta rungume ta tana murna. Sadiya ta na taya ki murna, Allah zai cika mana burinmu na karatun nan da muke so. Sadiya ta ce, sai dai kuwa kun wuce ne, kun shekara 2 yanzu, saura shekara 1 ku yi NCE, ni kuwa sai yanzu zan samu shiga. Babu komai, ki gode wa Allah. Kar ki damu da wannan, ki gode wa Allah da kika samu damar shiga. Kamar yau za ki ga ke ma kin gama. Ka samu ɗan aikin nan ko da na ticin ɗin firamare ne, ai za ka rinƙa samun ɗan albashin da za ka tallafi kanka da ‘yan uwanka. Wallahi haka ne kam. Allah ya taimake mu, wannan zamani wadda muke ciki wani irin zamani da yadda shugabanninmu suka zama. Ga yadda karatu ma yake nema ya fi ƙarfin talaka, ko ma ya ma fi ƙarfin talaka ba zai fi ba. Kina ji ana makarantun da muke ta taƙama da su na gwamnati, su ma sun kusa su zama private ɗin. Sai mai gata ne zai iya karatu ko da a makarantar gwamnati ne, saboda kuɗin da ake ƙoƙarin sake ƙarawa. Za ki ji ana fama da ciki, abinci ma yana yin matuƙar wahala ga talaka. To ina zai samu damar da zai biya wa ɗanshi kuɗin makaranta? Na gwamnati ma tashin hankali. Gana abinci ya zama mishi matsala. Rayuwa gashi batun jinya ma wani abu ne. Zainab ta ce, anya kuwa a ƙasan nan kan wai an san halin da talakawa suke ciki na kunci da wahala kuwa? Za ki ji masu kuɗi a gidajen rediyo suna ta fitar da kuɗi, ana zancen miliyoyi, biliyoyi. Wai sai ki rinƙa tunani ina ma suke kwaso waɗannan kuɗaɗen, ta ina suke samu, me suke yi da su? Ko kuma ki ga maƙocinka ya kasance mai kuɗi ne, ke ko da zakka ce in ya tashi fitarwa maimakon ya bayar ma wadda Allah ya ce a bawa, maimakon kai maƙocinsa sai ki ga ya fara ta kanka, amma ina sai dai ki ga ya ɗauki zakkan ya kai inda zai neman suna da ita, inda za a faɗe shi a duniya a ce wane ya yi zakka. To ka je ka ƙara wa mai ƙarfi ƙarfi, wai kai ka ce ka yi zakka, to wannan ba zakka kai ba, ka san me ka yi, kuma ba don Allah ba, to ba zakka ba ne. Ai Allah ya lissafa waɗanda ya ce a bawa zakka, ka tashi ka je ka bawa mai ƙarfi ƙarfi, ka ƙara mishi ƙarfi. Ko da yake wasu masu kuɗin ma musanya kawai suke yi, domin da idona ne ɗan Hamza na gani. Musanya suke yi, idan wannan mai kuɗi ya fitar da zakkan shi ya ba ma wani mai kuɗin, sai ya ba ma iyalan wannan mai kuɗin. Shi ma wancan in ya tashi mai kuɗin ya tashi fidda nashi zakkan, sai ki ga ya ba ma iyalan wannan mai kuɗin wanda ya kawo wa iyalan gidansa. To don girman Allah ku duba mini, ko Allah za su yi wa dabara? Oho musu. To menene wannan dan Allah? Alhali zakkan nan haƙƙin Allah ce fa. Allah ne ya yi umarni da a fitar da ita daga cikin dukiya, saboda ƙazanta ce a ba ma bayin Allah waɗanda ba su da shi, ba su da hali, ba su da iko. Domin haƙƙi ne na Ubangiji kuma ya ce a ba su, ya ce ka fitar da ita ka ba ma bayinsa mabukata, ba wai masu ƙarfi ku ƙara musu ba. Amma a halin yanzu masu kuɗi suna ƙyashin fitar da zakka su ba da haƙƙin Allah, alhalin kai ba wayonka ba ne ko dabaranka ya baka. Kana shi ma talakan ba wai a san shi ya kasance haka ba. Sai ka ga talaka Ko kuma marayun 'ya'ya waɗanda iyayensu suka mutu suka bar su suna kwana da yunwa. Ga maƙwabcinsu ya kasance mai kuɗi ne, yana da tsadaddun abinci wadda za su ci har su zubar, ga kuɗin kashewa dubbannai, kai 20 ɗin da za ka ci ma ta gagare ka, babu yadda za ka yi. Ki ga don Allah rashin littattafan da mutum zai yi amfani da su na kayan makaranta, na littattafai da kayan makaranta kaɗai sai ya hana talaka da maraya karatu, amma a rasa bawan Allah da zai ji kansu ya tallafa musu, alhali akwai masu kuɗi, akwai masu rufin asiri a kusa da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ilahi, wannan wani irin rayuwa ne? Ina za mu je ne? Ina za mu je? Ina duniya za ta je da mu ne? Haba ‘yan uwa, babu komai, ku yi haƙuri, mu ci gaba da addu'a, Allah yana sane da mu. Sadiya ta miƙe, shikenan, bari na tafi gida, yamma ta yi tun yanzu, gwanda na je gida da wuri. Haka ne, bari na taka miki. Umma, na tafi. To Sadiya, ki gaida gida. Alhaji Hafizu Dala abu ɗaya ne da ya zunzura shi ya sa shi bacci. Bacci ya fara gagaransa, saboda in dai zai kwanta, to matuƙar ya kwanta ya rintsa idanun shi, to suran Zainab zai riƙa gani. Ta kai ko ido biyu yake yi, ganinta yake, sai ya rinƙa ganin tana masa gizo kamar ita ce. Shi kuma bai san ta ba, bai san koda gidansu ba, kai unguwarsu ma. Abin da ya ishe shi ya sa dole sai da ya zo makarantarsu. Yana zuwa islamiyyar ya shiga ofishin shugaban makarantar. Shugaban makarantar na ganin sai ya miƙe ya tare shi da murna. Suka yi musabaha tare da gaisawa da masa godiya da taimakon da ya wa makarantarsa. Alhaji Hafizu Dala ya ce, "Na so dawowa tun shekaru 2 da suka wuce bayan mun zo saukar da kuka yi. To, na ga wata yarinya ne lokacin cikin 'yan saukar, ta kwanta mini a rai. Na so na ji hakan, amma na manta abin da ya faskara. Ƙaunarta ta ƙi bari na na huta. Ko yaya ita nake ta gani." Shugaban makarantar ya ce, "To bari na ɗauko maka albam ɗin 'yan saukar ko za ka gane ta." Ya ce tabbas. Ya ɗauko ya miƙo masa, ya fara buɗawa. A shafi na 4 ya ganta rungume da allo. Ya ce, "Yauwa malam, gata nan, gata nan, ka ganta nan." Shugaban makarantar ya duba ya ce, "Au, Zainab Nasir kenan. Allah sarki, yarinyar nan kowa ya sani yarinya ce mai hankali da nutsuwa. Sai dai kuma yallaɓai, ba irin kalar ku bace, domin 'yar talakawa ce fitik." Ya yi saurin cewa, "'Yar talakawa ce?" Shugaban makarantar ya ce, "Ƙwarai kuwa. Waye mahaifinta?" "Mahaifinta maganan gaskiya ya daɗe da rasuwa. Suna tare da babarsu ne. Baka san su ba, ba wasu manyan mutane ba ne, ba su da manya a danginsu bare ka san su." "Ban sani ba, iyakar abin da na sani kenan." "Shi kenan, ba komai. Ba ni kwatancen gidansu, zan je na yi bincike." Ya ce to. Ya rubuta masa, ya bashi komai, ya masa cikakken alheri, suka rabu kowa na godiya daga cikinsu. Shugaban ya ce a ransa, "Na san Dala a rayuwar shi baya son ya zauna inuwa ɗaya da talaka ko kaɗan. Ba zai taɓa iya auren Zainab ba, amma da zai aure ta, da ya ɗaukar wa kansa yarinya 'yar gidan daraja da mutunci, kamala, nutsuwa da tako, 'yar masu daraja da mutunci. To su masu kuɗi ba su son auren talaka, domin suna son a ce su wane ne sun auri 'yan wane ne. Suna gudun auren 'ya'yan talakawa domin kada shi ma talakan ya ɗagu a ce daidai suke. Wannan zamani yadda muke, to Allah Ubangiji ya kyauta. Ko da yake wasu ɓangare ma wasu talakawan da kansu ma da laifinsu, idan suka goge wani mai kuɗin ya auri ‘yarsu, to sai kaga su ma sun samu waje su rinka irin ɗaukan da ya kamata, ba za su rinka abin da ya kamata ba matsayinsu na talaka, sai su rinka ɗaukan kowa ba kowa ba. Za ki ga su ma talakawan suna ƙoƙarin mallakar mutum ne, har ma su yi ƙoƙarin raba mutum da dangin shi da ‘yan uwan shi. Za su yi ƙoƙari su kanainaye shi, suna gudun kada ya wulaƙanta Ya wahaltar da kowa. Haka za su yi ta fama su nainaye shi. Sai dai ki ga mace tana tatsar mijinta daga ita sai ‘'yan uwanta. Idan ta ga wani ɗan uwansa ya zo gare shi, ta rinƙa harhaɗe rai kenan, tana cin magani da ɓata rai, ba ta son kowa ya raɓe shi. Daga nan kuwa sai ki ga suna ƙoƙarin canza halinsa. To shi kenan, a nan ne ma ɗan Hamza nake ce ‘yan uwa mata, don Allah a yi ƙoƙari mu rinƙa canza halinmu. Idan kika auri talaka, ki zauna da shi. Idan talaka ta auri mai kuɗi, ki yi haƙuri, kada ki kanainaye shi, ki ce za ki mallake shi, ki ce daga ke sai ‘yan uwanki. Ki tuna fa zafin talaucin da kika shiga kafin ki auri mai kuɗin nan. Idan kika samu jin daɗi, ki tuno da halin da kike ciki a baya. Hakan zai sa ke ma ki lalubi talakawan da kika san suna cikin zafin talauci kuma suke neman taimako, ki taimaka musu, sai Allah ya taimaka miki, ya buɗa miki al'amuranki. Dama Allah yana son hakan. Mu kuma talakawa kada mu rinƙa cewa wance tamu ta gidan daula, wance ta samu gidan daula ta manta da mu, ta fiye ɗan hannu, ‘yar ƙaramar kyauta take yi, ba ta sakin jiki ta yi babbar kyauta. Kada fa ku manta, babu wanda ya isa ya wadata wani sai Allah. Duk abin da za ka yi wa mutum, ka dunƙulo ka ba su, to ba zai wadace shi ba. Don haka ku fahimta ‘yan uwa, Allah ne yake wadatawa. Don wani ya maka ba zai taɓa sa ka ka wadata ba, sai abin da Allah ya yi maka, domin ƙarewa zai yi. Allah shi ne kaɗai mai wadata bawansa, amma wani mutum duk tarin abin da ya mallaka bai isa ya ba wa ɗan uwansa arziki ba. Saboda danginku suna da yawa, mabukata ma kuma suna da yawa. Kowa daga ciki so yake a bashi, kowa so yake a yi masa. To ai babu halin da za a dunƙule a yi muku. Haka zalika kuma kai kaɗai babu halin da za ki dunƙule ki ce ke kaɗai za a yi miki. Wannan kenan. Har yanzu daga littafin Uwar Gida, littafin Hadiza Salisu Sharif kuke sauraron wannan daddaɗan labari daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Littafi na biyu. Haka zalika kuma ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi, ke cewa mu kasance da wannan labarin don jin yadda za ta kaya. Idan ko za mu yi duba da nazari, to ai kuwa babu halin da za a so a dunƙule mutum ya ce shi kaɗai za a yi wa. Dole kowane ɗan uwa da danginsa a rinƙa ɗan masa. Shi ma maganin da za a kira magani ne da za a kira kamar wace ko ka samu ka manta da ‘yan uwa da dangi. Kun ga kenan Alhaji Dala ya nemi kwatancen gidan nan. Yana zuwa ƙofar gidan su Zainab ya tsaya ya ƙare wa gidan kallo. Wannan wani irin gida ne, ƙofar gidansa gajeriya haka kuma ta katako da langa-langa. Kenan duk mutumin da zai shiga wannan gida sai ya durƙusa kenan. Ita kanta unguwar ba ta yi masa ba, yaushe ma za a ce an zo ɗaurin aurensa ba a kwatas ko GRA ba. Kai, wallahi abin kunya ne a gare shi. Duk manyan mutanensa da na mahaifinsa a ce sun shigo wannan kwamatalar unguwan, kuma a wannan ƙaramin gidan, ba babban gida ba, a ce wasu sun zo ɗaurin aurensa a nan. Kai, bai yi ba, haba, haba. Ai ya ɗaukar wa kansa abin kunya a gori da gori a gun iyaye da ‘yan uwa. Ya ja motarsa ya gaba. Gaskiya na haƙura. Dole na danne zuciyata, dole na danne son wannan yarinya, ba zan iya aurenta ba. Talaucinta ya yi yawa. Wani katon gate ya shiga, mai gadi da rawar jiki ya zo ya buɗe masa. Tangamemen gida ne wadda ya amsa sunansa na gida. Ya fito cikin shiga gidan, cikin takunsa na ƙasaita na 'ya'yan masu kuɗi. 'Yan aikin gidan suka riƙa zubewa ƙasa suna kwasar gaisuwa. Daga nan ya shige, ya shiga wani wagege tangamemen falo wadda ya haɗu da kayan alatu. Mahaifiyarsa tana zaune suna hira da yayarsa, gaba ɗaya su uku kamar su ɗaya.
Ya wuce gaban mahaifiyarsa ya zauna. Hajiya, sannu da gida, yauwa Sabi'u. Yayarsa ta kalle shi, Dala, ina ka shiga ne tun ɗazu na zo baka nan? Ya ce, ai tun sanda na yi miki wayar ina can ina bilayi na ne kawai. Ta ce, bilayin me kuma? Ya kwashe labarin Zainab kaf ya basu. Tun ganin da ya yi mata a wajen saukar karatunsu har kawo zuwa yau da ya je bincike a gidansu. Hajiya Mariya yayarsa ta ce, ka so ma ɗauko mana 'yar talakawa? To ina mai gargaɗi a gare ka da ƙwaƙƙwara babban murya. Kada ka kuskura, kada ka yi ganganci, kada ka yi wautan ɗauko mana 'yar talakawa. Ta zo ta goge ta muzanta mu. Yanzu haka ta zo ta raba tsakaninmu da kai. Ƙiri-ƙiri ta rinka hana ni ganinka. Ta kanainaye ka, ta harhaɗe ka, ta kankane ka, daga ita sai kai da iyayenta. Ko kuwa Ummi? Ta ce babarsu. Ummi ta ce, lallai kam, ƙwarai kuwa ina tsoron harka da talaka, domin wani idan ka yi ƙoƙarin jawo shi inuwa, da zaran ka gan shi a rana, to shi kuwa yana shigowa inuwan nan, yana jin sanyin nan ta ratsa shi tun daga kai har tsakiyar ƙafan shi, to kai kuma zai fara ƙoƙarin tura ka rana. Don haka a rufe wannan babin maganan, kada a kuma ta da ita. Shikenan Ummi, an bar ta. Alhaji ya fita ne? A'a, yana sama. Ya miƙe, bari na je na kwashi gaisuwa. Ya yi ɓangaren alhajinsa, nan ya same shi suka gaisa. Wannan kenan. A gefe guda kuwa, Shehu da Zainab suna tsaye suna zance. Ya ce mata, Zainab, ina gani tun da saura wata 5 ki NCE, za a kawo kuɗin aure. Idan aka yi wata 4 sai a kawo kayan lefe. Daga nan a sa rana gaba ɗaya kuna zana jarabawa sai a yi aure. Zainab, ya zan ji wannan rana? Ai gani nake yi sai na zuba ruwa a ƙasa na sha don farin ciki da murna. Ta yi murmushi, to Allah ya nuna mana lokaci, amin summa amin. An kai wa dangin babansu kuɗin aure 20,000, ana ta murna, Allah ya sanya alheri. Shi kuwa Dala ya ɗauki abu wasa-wasa, yana ganin zai iya daurewa ya haƙura. Amma fa abin ya gagara, ashe ina aka ce wasa farin girki. Tunani da ƙaunar Zainab ne ta masa katutu a zuciyarsa. Baya cikakken minti 5 sai ya yi tunanin Zainab. Dole sai da ya koma wajen shugaban makarantar ya karɓo wannan hoto wadda ta yi rungume da allo na saukarta, ya sa shi a wayar shi, ya zama a kan wayarsa. Ya ɗan samu frame mai kyau da fulawowi da hoton da kuma ɗan tsuntsu da aka yi a sama. Ya sa hoton a tsakiyar frame ɗin nan da fulawowin nan jikin wannan abin, su suka ƙara haske. Hoton nan ya yi kyau sosai ba kaɗan ba. Yana nan a gefen gadonsa, idan zai kwanta bacci dole zai maƙale hoton nan, bacci zai ɗauke shi yana rungume da hoton a jikinsa. Kwanaki 2 haka ya kasance ba shi da walwala, yana zaune sai dai ka ga yayi jigum, ya tafi yawan tunani. Duk halin da yake ciki, umminsu tana sane, tana lura da halin da yake ciki, don mace ce mai son sa ido akan 'ya'yanta. Hakan ne ma ya sa ta hana Dala tarewa a sabon gidansa. Abin da ya fara damunta kenan, domin Ummi ba ta son ganin damuwar 'ya'yanta, saboda su biyu su kaɗai take da su a duniyan nan. Hajiya Mariya, wato Maryam, ita ce babbar 'yarta, sai Hafizu Dala, shi kenan su biyu 'ya'yan. Ga Hajiya Mariya kuwa har yanzu bata sake haihuwa ba, da yake mijin nata matafiyi ne, tafiya ƙasashe ƙasashe yake yi. Duk sanda baya gidan nasu take tahowa ta yi zamanta, saboda ta riga ta gaji. Wai ita gidan nata ya yi mata girma, tsoro take ji duk 'yan aikin da suke gidan. Ba za ta iya zama haka ba. Sai dai da mijin ya yo waya zai zo, za ta koma a hau shirya masa girke-girke. Yau ma Hajiya Mariya ta zo gidan ne, ta ce, Ummi, me ake yi mana ne kam? Hafizu yana ina ne kam?
Me yake damun shi ne kwana biyun nan, Hajiya? Ko baki ga canzawar da ya ba ne? Ta ce, na ga canzawar da zan yi, ni zan gaya miki canzawarsa. Ban san me yake damunsa ba, ni ma abin nan ya dame ni matuƙa kan damuwarsa. Allah sarki. Suna cikin zancen ya yi sallama ya shigo, yana wata irin tafiya salalo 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 da shi, yana jan ƙafa. Ya zube gaban Ummi ya gaishe ta, ya juya ya gaida yayarsa. Hajiya Mariya ta ce, Hafizu, me yake damunka ne haka? Duka duka ka dubi ka ga yadda ka rame kuwa, ka ga yadda ka zama Hafizu, me matsalarka? Ya ce mata, ba ni da lafiya ne kawai anti. Wace irin rashin lafiya ce haka Hafizu, wadda ta mai da kai haka lokaci ɗaya? Rashin lafiyan ba ta da magani ne? Ya shiru. Ummi ta ce, Hafizu kenan, ka sani na san komai, ni ba wadda za ka ɓoye wa sirrinka ba ne, kuma dukanmu nan ka duba babu wanda za ka to kada ka ɓoye mana sirrinka, domin ni ban yarda da son zuciyar da zan cutar da iyalina ba. Ka gaya mini menene yake damunka, meye matsalarka? Idan bai fi ƙarfina ba zan yi maka maganinsa, idan ko ya fi ƙarfina zan taya ka da addu'a matsayina na uwa. Ummi, yarinyar nan ne ta tsaya mini a rai. Ummi, ban san ya zan yi ba, tunaninta ya ƙi bari na. Yarinyar nan ita ta dami zuciyata Ummi. Na yi ƙoƙarin in yakice ta, amma ta ƙi bari na. Idan ina bacci Ummi, mafarkinta nake yi, idan ido na biyu gizo take mini. Ba na iya yin komai, in na kai hannu zan kama ta sai na ga ta ɓace. Ko abinci Ummi na ɗauko zan ci, ba na iya ci saboda ita tunaninta nake tafiya, abinci har ya nake komai. Ummi, ban san ya zan yi ba, ban san yadda zan yi ba Ummi. Ummi, ki taimaka mini, ƙaunar yarinyar nan ita ta yi mini katutu a zuciyata. Ummi, ban san yadda zan yi da raina da yarinyar nan ba, alhali ita bata san ina yi ba, domin bata taɓa ganina ba. Ga ta 'yar talakawa, ina ƙyamar haɗa zuri'a da 'yar talakawa Ummi, domin talauci ba abin so ba ne. Annabi ma ya ce mu nemi tsari da talauci. Hajiya Mariya ta ce, ikon Allah kenan. Yanzu ita yarinyar nan ba ma sanin ka ta yi ba kenan? Bare mu ce ko asiri ta maka? To wannan al'amari ya yi girma, da me za mu fassara shi? Ummi ta ce, jarabawa ce Allah ya jarrabe mu da ita akan hakan. Gaba ɗayanmu ‘ya'yan manyan masu kuɗi ne. ‘Ya'yan manyan masu kuɗi nawa suke wahala a kansa, nawa ya wahalar bai ga wacce ta masa ba, ya wulaƙantar, gashi ya ga ‘yar talaka sau ɗaya ya jarabtu da santa. Ni dai a halin yanzu na haƙura, ba zan ja da ikon Allah ba. Na amince maka, ka je ka nemo gidansu ka ganta, idan zuciyarta ta amince da aurenka sai mu aura maka ita. Hajiya Mariya ta ce, Ummi, kamar Hafizu ɗan gata a ce ya auri ‘yar talakawa da ba komai ne da su ba. Mariya, mu ɗin da kika gan mun nan da me muka rasa? Babu, to don ta zo cikin mu me za mu rasa? Idan kuma aka ce mun rasa shi ba, kin san yadda ciwon so yake a rayuwar mutum? Kin san me ciwon so yake haifarwa? Kin san cewa ciwon so na kisa? Kin san cewa shi yake haifar da ciwon zuciya? To da zaran ta kamu da shi, shi kenan sai dai mu rasa shi. Kin ga mu zo muna ta yin wani yanayin wahala. Daga ƙarshe dole mu nemo ta mu bashi abin da ransa yake so. Hajiya Mariya ta ce haka ne. Kafin ya wahalan gara a nemo ta, amma Ummi idan aka yi masa aure da wancan a kwana biyu za a samu wata 'yar mai kuɗi ya aura kawai. Ta ce Allah ya kai mu. Ummi, kina ganin babu komai, kin amince na nemo yarinyar nan? Na amince maka Hafizu, Allah ya maka albarka. Ka je Allah ya muku albarka. Suka amsa da amin. Wani daɗi da farin ciki ya cika zuciyar shi. Da yamma ya shirya cikin galila shadda yana ta ƙyalƙyali. Ya hau jibgegiyar motansa ya ja zuwa unguwar su Zainab. Yana tsayuwa ƙofar gidan. Zuciyarsa yana rikirkicewa, ya rasa mai cewa, anya ko na tsaya a wannan gidan? Idan na ce na zo neman aure, yanzu idan abokanai na da irin 'yan matan da suke liƙe mini suka ganni, dariya za su yi mini da ihu. Ko dai na yi tafiyata ne, Ai kuma idan na yi tafiya ta, zuciyata ba za ta bar ni na huta ba. Tunaninta zai ci gaba da gallaba ta. Haka ya daure ya buɗe ƙofar mota. Yana daga ciki ya kira wani yaro ya ce, ka je gidan nan ka kirawo mini Zainab. Yaro ya shiga ya fito ya ce, wai in ji wa? Ka ce baƙo ne. Yaro ya sake dawowa, wai ka yi haƙuri ba ta fita zance, ka ce saƙo zan bata. A ransa ya ce, ‘yar talakawa da ke, wai don kin samu ma an zo inda kike? Ta katse tunaninsa ne daidai lokacin da ya ganta a tsaye a ƙofar gidansu. Tana sanye da hijabi mai hannu, ba ka ganin komai sai zagayen fuskarta da hannunta. Yaron ya ce masa, gata ta fito, ka ce ta shigo nan. Yaro ya dace, wai ta ce ba za ta iya ba domin ba ta isa yin zance a mota ba. Idan ba za ka iya zuwa wannan wuri ba wai ka koma. A ransa ya ce, lallai yarinyar nan. Haka ya daure ya fito daga motar, ya zo ƙofar sauransu inda take. Ita tana daga cikin sauran, ta ɗari suna ta gaishe shi. Ya ce, Zainab kenan, na san baki san ni ba, na fara ganin ki ne ranar saukanku, tun daga lokacin Allah ya zarabce ni da ƙaunarki. Na so na manta da ke na tsawon shekaru kusan 3, amma abin ya gagare ni, ba zan iya ba. Dole zai sa na binciko ki a halin yanzu. Hakan ne yasa kika ganni. Ina son ki Zainab, kuma ina son ki, zan aure ki. Don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri saboda an tsayar mini da mijin aure. A halin yanzu maganar da nake yi da kai ma saura wata ɗaya da sati ɗaya a ɗaura aurenmu. An kawo kayan lefe na da komai. Yanzu babu yadda za a yi na fasa da wancan na yi da kai. Kina so ki ce mini babu yadda za a yi a fasa aure da shi a yi da ni kenan? Ta ce gaskiya hakan ba zai yiwu ba, domin idan muka yi haka mun yaudare shi. Waye shi ɗin? Talaka ne ɗan uwana. Hakan ya sa na ce ka yi haƙuri. Ya ja dogon tsaki, kin ji, don Allah me ya ci, me zai baki? Yarinya da ke, taimakon ki zan yi domin ki ji daɗin rayuwa, ki kwanta a kyakkyawan gida, ki hau babban gado, ki zauna a manyan kujeru na alfarma, ki sha AC, ki sha fanka, fatar jikinki ta canja, ki mulmule ki zama yar hutu. Yarinya, za ki hau jirgi ki zaga ƙasashen duniya, ki shiga cikin Turawa da Larabawa, ki wata ya ki dakata da Allah. Ta katse shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Duk waɗannan abubuwa da ka lissafo mini su ba su gabana, kuma ba na buƙatar su daga gare ka. Na fi son kaina a yadda Allah ya yi ni, domin Ubangijina ya fi kasona da ya yi ni a haka, shi kuma ya yo ni a haka. Mu ba kwaɗayin wani abin duniya muke ba daga ganmu sai rahamar Ubangiji. Ba za ka taɓa burge ni da waɗannan abubuwa da ka lissafa ba ko kuma kalamanka. Ka yi haƙuri sai an jima. Ta shige gida ta rabu da shi, ya tsaya yana ciza yatsa. Ni yarinyar nan za ta wulaƙanta kamar ni yadda nake ji da kaina. Na zo neman aurenta, neman auren wannan yarinya a wannan gida ta wulaƙanta ni. Ya hau motarsa ya tashe ta, ya ba ta wuta ya ja da ƙarfi ya nufi gidansu. Yana isa kuwa ya zube kan kujera ya dafe kai, zuciyarsa na wani irin suya da zafi. Hajiya Mariya ta shigo falon tana ganin shi ta dafa shi. Lafiya Hafizu, menene haka? Me ya same ka? Me yake faruwa da kai? Yayi shiru. Ta kama kiran Hajiya, Ummi, Ummi, Ummi. Ummi ta fito a gurguje. Ummi, kin ga Hafiz? Kalli halin da yake ciki. Ummi ta riƙe shi. Menene Hafiz? Me yake faruwa da kai Hafizu? Duk ya gaya musu yadda suka yi da yarinyar, bayanin halin da ake ciki. Ya gaya musu komai akan abin da ya faru tsakaninsa da Zainab, da kalaman da ta gaya masa da wadda ya gaya mata, da irin maganganun da suka yi. Hajiya Mariya ta ɗauki zafi ta ce, talaka, talaka, talaka mutum ne? Talakan banza? Ai talaka ba abin tausayi ba ne. Talaka mutum ne kawai, akwai shi da faɗin rai da gadara. Alhali shi ba kowan kowa ba, ba ɗan kowa ba. In ban da rashin rabo ma, wai a gaya miki irin wannan romo, amma wai ki sa ƙafa ki shure har ki samu damar gaya masa maganganun banza. Talaka, talaka, me za a yi da talaka? Shi yasa da ka ganin nan ba na son haɗa harka da talaka a rayuwata. Ummi ta ce, da Allah ki haƙuri, ka duba ka gani inda ka jawo wa kanka ƙasƙanci da wulaƙanci da Abin da ba haka ba, a gurin da ba a san ka da su ba, wurin da ba a ma san da su ba, sun wulaƙanta mini kai. Ka rabu da yarinyar nan, domin in ka auro ta ma ba za ta ga darajar ka ba, bare mu ma. Ka duba ka ƙyale ta kawai zai fi maka. Ya ce to Ummi. Ya miƙe ya nufi ɓangarensa. A gefe guda kuwa take aka kai kayan lefen Zainab, akwati biyu kala-kala, kaya ne kala 10 da tarkacen su siket, bes, wanduna, breziya, mayuka na shafe-shafe da sauransu. ‘Yan uwa suka karɓi kaya cikin murna da farin ciki. Aka tsayar da biki sati 2 masu zuwa. Shi kuwa Hafiz tun daga wannan ranar da abin ya faru haka ya kasance a halin rashin lafiya. Ba shi da zance sai sambatu a kan Zainab. Hajiya Mariya ta nemi a mata kwatancen gidansu Zainab ɗin da kanta ta je, tana zuwa sai ta rena gidan. Ɗan ƙanƙanin gida ne wadda duka-duka ƙananan ɗaki biyu ne a ciki, sai ɗan tsakar gida wadda bai fi taburma ɗaya ta zauna ba. Duk da haka gefe akwai wata irin rijiya wadda duk dai bakinta ya zabtare ya faɗa. Daidai wurin kuma a banɗaki akwai sauro a nan yake. An yi masa labule da ledar buhu. Umma ta ɗora ƙaramar tukunya a kan murhu tana haƙilon fifita wuta. Hajiya Mariya ta yi mata sallama. Umma ta ɗago kai tare da amsa mata sallama mara balale. Ganin ƙasaitacciyar mace ya sa Umma yin magana. Ta ce, ko makuwa kika yi ne baiwar Allah? Idan gidan Alhaji Nura kike nema, gashi can a kusa da mu. Hajiya Mariya ta ɗan yatsi na fiska ta ce, gidan su Zainab nake nema, ko ba nan ba ne? Ta ce nan ne, bismillah shigo. Umma ta sake sauke tukunyar ta kashe wuta saboda kada hayaƙi ya dami baƙuwar, kada ya dame ta, ya sa mata ƙauri. Ta yi mata shimfiɗa a ɗakin ta ce, shigo baiwar Allah. Hajiya Mariya ta shigo, ta ga ɗakin fes-fes da shi, babu ko tsinke bare yana. Yana ta ƙamshin turaren wuta. Umma suka gaisa ta miƙe, barin ka miki ruwa, ta ce ki bar shi domin ba sha zan yi ba. Umma ta koma ta zauna. Hajiya Mariya ta ce, na zo ne akan batun ƙanina wadda ya zo neman auren ƴarki Zainab, amma aka watsa masa ƙasa a ido. Yanzu ki dubi halin da kuke ciki don Allah. Don Allah ki dubi akurkin da kuke ciki. Kuna takure a wannan gida, yanzu wannan gida ne? Wai ma iska na shigo muku wannan gidan kuwa? Ta ina kuke samun wadataccen iskan shaƙa? Ni na san fa da zaran ƴarki ta auri ƙanina zai ba ku wangame mai tangame mai gidan da za ku shaƙata a ciki. Duk wannan wahala da kuke yi na hure-huren iccen ba za ki sha ta ba. Domin yanzu ‘yan aiki zai ajiye miki, kina daga zaune za a haɗo a dafo miki a kuka gas a kawo miki. Ba ki sha wahalar komai ba. Umma cikin ɓacin rai ta ɗaga mata hannu, dakata Hajiya. Yarinya ta bata gaya ma ƙaninki an mata miji ba ne? An mata miji ba ne? Ɗan unguwanmu ne kuma daidai ƙarfinmu, talaka ne. Babu wata rayuwar duniya da za ta samu manta da jin daɗin duniya da za ta samu manta da lahiranmu. Bare mu yi ta son zuciya har mu tozartar da ɗan uwanmu, ɗan uwanmu ma musulmi. Yaron nan shekarunsa nawa yake fama yake da son Zainab? Shekaransa 3. Ga lefensa nan da ya kawo ranar aurensu. Yau in taƙaice miki saura kwanaki shida shida kacal, kwana 6 a ɗaura musu aure. Mu mun bashi ya. Kuma ba don kuna da kuɗi ba, ba wani abin da za mu yi muku. Gaskiya mu babu ruwanmu da kuɗinku, magana ta gaskiya ba ta gabanmu. A haka muka taso cikin rayuwarmu, kuma a haka muke jin daɗin rayuwarmu. Kuma a nan da kike ganin mu, ba abin da ya rage mana, ba abin da ya gagare mu. Muna jin daɗin rayuwarmu, muna yabawa da wadatar zuci da Allah ya bamu. Babu wani jin daɗi ko rayuwar duniya da zai sha gabanmu ya rufe mana ido. Ko ‘yarmu ba ta tsaye da miji ba, ba zan iya baku ita ba, domin kun fi ƙarfinmu. Kada ki manta aka ce daidai ruwa daidai tsaki, ba zan iya ba da ‘yata wurin wulaƙanci da fitinar masu kuɗi ba. Darajar ‘yata da kimanta ya fiye min komai. Ba na neman komai a wajen kowa sai Allah, saboda ba ku da abin da za ku bani, ba ku isa ku wadatar da mu ba, ki fahimci wannan. Allah shi kaɗai yake wadata bawa, shi ya isa ya wadatar da bayinsa.
Ba wai ɗan mutum ba. Hajiya Mariya ta miƙe cike da huci. Aikin gatsiyar talaka kenan. Me za a yi da talaka? Talaka? Komai aka yi da jaki sai ya ci kara. Gayyar tsiya gayyar na ayye. Ki riƙe yarinyarki, kada ku bamu. Dan ban da zuciya, in ban da zuciya ma da bata da duba akan abin da ya dace mata. Me zai sa kai zuciyar Hafiz ta zo ta nemi aure irin wannan ƙaramin akurki? Yarki ya bar miki a barki, ki jiƙa ta kusha. Hafiz kuwa yana da ‘'yan mata fiye da 100 da suke son shi. Suna ta bibiyarsa amma ya share su. Wai don yau ya ga ‘yarki za mu iya aura masa tsala-tsalan ‘yan mata guda huɗu ko fiye da huɗu a rana. ‘Yan manyan gidaje ba waɗanda za su lura da mu ba. Ta wuce ta yi tafiyarta, Umma dai bata tanka mata ba. Tun da abin da Hajiya Mariya tana zuwa ta faɗa wa Umma abin da suka yi ne sai ya ƙara rikita jikin Hafizu Dala. Suka kwashe shi daga nan kuma sai wani tsadadde haɗaɗɗen asibiti na kuɗi. Binciken farko da likita ya yi ce musu ya to fa ko me kuke buƙata? A yi ƙoƙarin samo wa yaron nan abin da ran shi yake so, ko ma me, domin zuciyar shi dab take da kamuwa da ciwo matsananciya. In taƙaice muku, a halin yanzu zuciyar shi ta kumbura. Jin hakan ne ya gigita su sosai, gashi alhajin su ba mazaunin gari ba. Yana can yana yawo a ƙasashen duniya. Ummi ta yi masa waya tana kuka ta gaya masa abin da ke faruwa da Hafiz. Cikin tsawa da tashin hankali ya ce, na san komai duk abin da kuke shiryawa. To wallahi ki sani duk abin da ya samu yarona ba zan taɓa ƙyale ki ba sai na yi shari'a da ke. Ki ba wa Mariya wayar. Ta miƙa wayarta, Hajiya Mariya ta karɓi wayar tana ƙoƙarin gaishe da baban nata, ya balbale ta da faɗa. Wallahi Mariya ki sani duk kutun kutun da kuke yi na hana yaron nan auren yarinyar da yake so. Saboda wani ƙudurin ku na banza, talaka da mai kuɗi duk ba Allah ne ya yi su ba? To ki sani idan wata lalura ta sama min yaro na, wallahi ki mugun kuka da kanki domin sai na ɗauki mataki a kanki don ke kika haddasa komai. Za ta yi magana cike da ɓacin rai ya kashe wayarsa. Ta ce, Ummi, Alhaji ya ɗauki zafi kuma ya ɗaura alhakin zargin da yake duka a kaina. Yanzu Ummi ya zan yi? Ummi ta ce, dole za ki koma gidan uwar yarinyar nan ki lallaɓa ta, ki yi mata magana da tattausan lafazi, ki ba ta haƙuri, su ba shi yarinyar nan. Kina jin abin da likita ya ce a yanzu dole a sama masa abin da yake so. Ummi, kin ji yadda muka yi da matan nan ɗazu, ba zan iya komawa gidanta ba in ba ta haƙuri. Bare kuma yadda na fuskanci suna da taurin kai, suna da riƙo da talaucinsu domin sun nuna mana babu abin da za mu iya ba su. Ko meye ba su so ba, ba su da kwaɗayi da kika gan sunan Ummi, na lura da hakan. Sun yadda da wadatar zucinsu. A hakan za ki koma a shawo kansu. Wallahi Ummi wannan matar ba za ta taɓa yadda ba yadda na fuskance ta. Domin ta gaya min maganganu masu zafi da ciwo. Yanzu akwai yaron da zan je na nema. Na san hanyar da zan bi in shirya, amma matan nan ba za ta taɓa yadda ba. Da yardan Allah kafin Alhaji ya dawo za mu sama wa Hafiz abin da yake so, amma fa ta wurinta ba zai haɗu ba. To bari na fita zan yi binciken yaron na je. Ummi ta ce, saboda na ji sunan yaron da sana'arsa, Shehu mai ɗinki. Saboda sunan da ta ji na yaron da sana'arsa, hakan ne yasa bata sha wuyan samun shagonsa ba. Ta samu Shehu mai ɗinki. Ta tsaya ne da wata jibgegiya haɗaɗɗiyar motarta a ƙofar shagon Shehu. Ya dubi motar da kallo yayin da ta zoge gilasin motar, ta ya fito shi da hannu. Ya taho da sauri ya risina ya gaishe ta, da Allah kai ne mai ɗinki a nan? Ya ce, eh ni ne Hajiya. Ta ce, to da Allah ɗinki nake so ka yi min masu kyau kuma masu tsada guda biyu. Gashi nan sufa ne da les, ina so ka min ɗinki mai kyau na budurwa 'yar zamani. Ina buƙatar ɗinkin da wuri, ga kuɗin ɗinkin ka nan, jibi nake so zan zo na karɓa. Ya buɗe ya ƙirga ya ga kuɗi ₦10,000 ya washe baki cike da murna, abinka da talaka. Kuɗin nan na ɗinki ne Hajiya? Ai kuɗin nan sun yi yawa. Kada ka damu, zan maka har da ƙari ma in ka min yadda nake so. Tunda kana da aiki, kana aiki mai kyau kuma kana da sauƙi, shikenan zaka zama tela na. Cike da jin daɗi ya washe baki, Hajiya, Ba sai ma jibi ba, gobe gobe ki zo ki karɓa kawai. To Allah ya kai mu. Ta ja motar ta ta tafi, a ranta kuma tana cewa Allah sarki. Gashi nan ɗan caccas da shi akan kawai har za ta ƙi ɗan uwana, za ta gane ba ta da wayo, kai ma za ka gane kurinka. Washe gari kuwa ta dawo, ɗinkunan da ya yi ita da kanta ta yaba sun yi kyau. Mace Hajiya, kin taho da wasu ɗinkin ne? Ta ce a'a, sai dai gobe zan kawo maka. Ya ce a'a, ki bari dai sai nan da sati ki kawo. Ta ce saboda me zaka ce sai nan da sati? Zaka guji ciniki da ni kenan ko baka son kuɗi ne? Ni da nake so na kawo maka ɗinkuna masu yawa. Ya ce a'a, jibi ɗaurin aure na ne shi yasa na ce ki bari. Idan ka amince ka haƙura da ɗaurin auren nan zuwa jibi, ni kuwa zan baka mamaki. Hajiya, me yasa kika ce haka? Saboda za a yi bikin wata ƙanwata ne, zan kawo maka lefenta jibi ka fara ɗinka mata, maƙudan kuɗaɗe masu yawa zan baka. Hajiya, da za ki bari sai gata dai sai na fara zai fi. A'a, ni dai idan ka amince za ka yi mini, ka haƙura da ɗaurin auren nan a jibi, sai wani lokaci in ka amince zan baka ₦500,000. Wannan kenan. Har yanzu daga littafin Uwar Gida kuke sauraron wannan labari, littafin Hadiza Salisu Sharif ta rubuto muku shi, ne kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi. Kun ji dai yadda labari ya fara ɗaukan zafi. Me kuke tunanin zai faru? To koma dai menene, ku kasance da ɗan Hamza a cikin labarin don jin yadda za ta kaya. Kun ji dai ta yadda aka masa, kuɗi ne mai tsoka. To mu je zuwa. Don haka ka samu nutsuwa. Ko nawa kake so zan baka? Yanzu ga 100,000. In ka amince ba a ɗaura auren nan ba, jibi zan cika maka 400,000. Zan kuma kawo maka ɗinkuna masu yawa, na baka kuɗi masu yawan gaske wadda baka san yawansu ba. Jin wannan zancen take Shehu ya rikice, abinka da talaka wadda bai saba harka da kuɗi ba. 100,000 nan kaɗai da ta bashi ta gama da shi. Da gaske Hajiya za ki bani 500,000 idan na fasa auren nan jibi? Ƙwarai kuwa. To me zan ce wa iyayen yarinyar nan da wakilaina? Wakilanka ka gaya musu kawai an fasa auren nan sai wani sati. Iyayen yarinya kuwa ka rabu da su sai jibin daidai lokacin sai ka aika da takarda mai gajeren note kawai ka ce ka fasa, ni ne Shehu mai ɗinki, na fasa auren Zainab. Shikenan kaga ka ci 500,000 ɗinka, kaga za ka ƙara jari, sati mai zuwa ka yi aurenka, ku ji daɗi na yin bushasha kai da amaryarka da kuɗin da zai samu haka. Ya ce shikenan na amince Hajiya, an gama. Take ta ƙirgo ₦100,000 ta miƙa masa, ya karɓa ya rinƙa juya su a hannun shi, domin tun da yake bai taɓa riƙe kuɗi mai yawan haka ba. Allah sarki talaka bawan Allah. Yana murna yana jin daɗi. Bai taɓa tara kuɗi sun kai ₦100,000 ba tun da yake aiki. Yanzu gashi ya samu 100,000 a sama. Nan bai ji ba bai gani ba, nan da jibi zai samu 400,000. Lallai kam ya yadda dare ɗaya Allah kan yi bature. Lokacin da Hajiya Mariya ta koma asibiti, ta tarar da Hafiz a kwance a kan gado. Ya yi rigingine yana kallon sama, da dukkanin alamu ya yi nisa a tunanin da yake yi. Ummi tana zaune gefensa, ta yi tagumi ta zuba masa ido. Hajiya Mariya ta ce, tashi ɗan uwana, ka daina tunani, Zainab ta kusa zama taka. Ya miƙe zubur, iyayenta sun amince za su bani ita. Ta gaya musu abubuwan da ta shirya. Ya ce, to me fa'idar ki na yin hakan? Kin san dai in aka yi haka ba ta so na ko? Fa'idarta ranar auren za ka shirya, ka samu abokananka guda huɗu tare da ƙanin Alhaji, za ku je gurin ɗaurin auren a matsayin baƙi daban kun zo ɗaurin aure. Da zaran yaron nan ya aiko da takarda cewar ya fasa aurenta, to daga nan za ku yi bayani sai a ɗaura aure da kai. Kaga kenan ta zama taka. Anya kuwa? Kina ganin hakan za ta yiwu? Da yardan Allah za ta yiwu. Kai dai ka cire damuwa da tunanin komai daga ranka, shine abin da nake so, ka ji ko? Ya ce an gama yayata. Ya miƙe, ina likita ya zo ya sallamin kawai na warke.
Likita yana zuwa ya gan shi ya ce, "To masha Allah," ya sallame shi. Suka dawo gida tare da shawarwarin likita da kuma tarin magunguna da zai ci gaba da sha domin ƙarin kuzari. Shi kuwa Shehu mai ɗinki a ɓangarensa, ranan kwana ya yi bai bacci ba, yana ta ƙirga ₦100,000 nan, ya ƙirga ya ƙara ƙirgawa, ya ƙirga ya sake ƙirgawa, ya rungume kuɗin nan yana jin daɗi. Talaka bawan Allah, Allah sarki, kuɗi masu gidan rana. Ka zagi uwar mutum ka biya kuɗin zagi, ka zagi uban mutum ka biya kuɗin zagi. Allah sarki. Yanzu nan da jibi, jibi huɗu, 400,000 za su shigo? Na kusa zama miloniya. Wai ni Shehu, wai ni Shehu tela, ni ne da kuɗi ₦500,000. Haba, ai tuntuni zan saki hanyar shagon nan. Ai ɗinkin ma daina ta zan yi, sai dai na tafi kantin Kwari na kama sana'a na sosai. Ana ya gobe ɗaurin auren Sayyid, yana zaune a tsakar gidansu Zainab. Sayyid ya ce, "Gaskiya Umma, sana'ar nan tamu ana samun kuɗi, amma ana shan wahala. Yanzu fa kin ga ɗaurin auren nan, ɗaurin nan da za a yi, kayan kuwa da za a ka ɗauka ma a gadon nan fa baya ɗaukuwa. Da fa a kafin a saba idan aka jibga mini ita a gadon bayana, ƙafata ma da kyar nake iya ɗaga ta." Umma ta ce, "Allah sarki, ai dole Sayyid, wannan narkekiyar dila, ai wahala mai wucewa ce, wata rana sai labari. Ba zan fasa gode ma wannan bawan Allah da ya sama min wannan aiki ba. Ai kaga yanzu kana samun kuɗinka, yanzu wannan kuɗin da ka tara su sai ka je ka samu ƙaramin fili a saya maka." Allah Umma, kina ganin za a samu fili yanzu mai sauƙi ne? In Allah ya yarda, in kuma aka sake tarawa, kaga sai ka sayi filinka, daga nan ka yi gininka. Ya ce, ai kuwa Ummi zan dage. Sayyid kuwa aikin dako daga nan ya ci gaba da yi a kantin Kwari ya samu aiki. Suna tafiya da daddare su kwana, idan aka kawo diloli su sauke, in an kawo kayan diloli su sauke, in an gama a biya su kuɗinsu. Wata rana 4,000, wani 5,000 har 3,000, ya danganta da yadda suka samu kayan da yadda ya je ya dawo zai kawo wa Ummi kuɗi, wadda akwai wani ƙaton bankin shi a ƙarƙashin gadonta, a nan take zuba masa kuɗinsa. Idan ya kwanta ya yi baccinsa ya huta, ya yi wanka da safe ya tafi makaranta. Idan kuma lakcin shi na safe ce zai tafi makaranta, in ba na safe ba ne shi kenan. Sai ya dawo ya yi baccin gajiya. Suna zaune zai yaro ya shigo, wai Zainab ta zo, in ji Alhaji Hafizu. Zainab ta ce, ka je ka ce masa ba zan zo ba. Yaron ya je ya dawo, wai ya ce don Allah ki daure ki zo. Sai ya ce, kai wannan mutumi da naci yake, koran da aka yi masa rannan bai ji ba kenan. To ki bari in je da kaina. Yana fita ya ga Alhaji Hafizu a tsaye, ya miƙa masa hannu suka gaisa. Hafizu ya ce, Zainab ɗin ba za ta zo ba ko? Sai ya ce, ayya ka yi haƙuri bawan Allah. Na san ka, ni ma na sani kana da kuɗi, kuma na san ka sani kuɗinka ba za su taɓa sa Zainab ta aure ka ba, saboda suna gudun mai kuɗi. A halin nan da suke ciki da ka gansu suna gudun mai kuɗi saboda gudun wulaƙanci. Wallahi ba don wannan Shehu da ya riga ya zo ba, ni da kaina da zan ba wa ummata shawara za ta aure shi, Zainab za ta aure ka. Tunda dai na fara ganin ka, na ji ka kwanta min a rai, kana da mutunci. Na san kai mai mutunci ne, ba irin masu kuɗin nan ne da za su raina ɗan adam don sun kasance masu kuɗi ba. Su suna mai da talaka ne ba a bakin komai ba, suna mai da talaka ne tamkar ba mutum ba, wulaƙantacce. Don ba shi da shi, ina so ka yi haƙuri, gobe gobe za a ɗaura ma Zainab aure. Hafizu kamar bai sani ba, ya dafe ƙirji sai gobe fa kace? Haka ne mana, ka yi haƙuri, gobe ne in Allah ya musanya maka da wadda ta fita alkhairi. Na gode abokina, amin amin, na ji daɗin kalamanka. Ba laifi Sayyid, banda kai babu wadda ya taɓa gaya min kalma mai daɗi kamar taka. Na haƙura Sayyid, zan tafi, amma in Allah ya kai mu gobe zan zo ɗaurin auren. Allah ya kai mu, mun gode, Allah ya ba da sa'a. Ya tafi, shi kuma ya koma cikin gida, ya gaya wa Umma yadda suka yi da shi.
Umma ta ce, Allah sarki, to mun gode, kuma har ya bani tausayi. To ya za a yi, ai matar mutum kabarinsa. Umma, ni wallahi ina da shawara. Kin ga har yanzu ‘yan uwan babansu ba su kawo gadon nan ba. Tunda ba su yi niyyar kawowa ba, ki ɗauki banki na a farke shi a je a siyo mata kayan gado. Umma ta ce, haba Sayyid, kai ma fa maraya ne, na san halin da kake ciki. Ka ci gaba da yawon dakonka, sai kuma in zo in kwashe a narkar da kuɗi, ba a kyauta ba ai. Haba Umma, to meye? Ni fa yadda nake jin Zainab da Fatima, babu abin da ba zan iya musu ba, domin su nake kallo a matsayin ‘yan uwana na jini in ji daɗi. Don haka Umma, kar ki ji komai, babu abin da ba zan yi musu ba na rufin asiri muddin ina da shi. Babu abin da ba zan iya yi ba domin na rufa musu asiri, don rufin asirinsu rufin asirina ne. Umma ta ce, haka ne Hafiz, Allah shi ya haɗa ƙaunar mu. Bari mu jira goben tukunna, idan ba su kawo ba sai a karɓo min ɗan guntun kuɗin adashina da na fara tarawa, sai a haɗa a saya abin da ya samu. To Allah ya kai mu. Da daddare duk ‘yan uwansa da na abokansa sun musu waya, sai kawai ya ce musu an fasa ɗaurin aurensa. Da zaran sun tambaye sa sai ya ce ai ya fasa. Kowa ya ce saboda me, sai dai ya ce ai ɗaga ɗaurin auren kawai ya yi. Yana so ya samu ƙanin babansa ya zo wajen babarsa, yake cewa, kawu, dama wajen ka zan je, ni ma ai wurinka na zo, ka kawo goro da alewa da sadaki na ɗaurin auren gobe. Ya ce, kawu, ina so in faɗa ma ne, dama na fasa ɗaurin auren nan a gobe. Wani irin an fasa kuma? Wannan wani irin zancen banza ne, Shehu? Innarsa ta ce, to da Allah ta yani zai dai, dan kaji zai jawo mana abin kunya ko? Ya za mu yi da gayyar mutanen da muka gama gayyato su muka kwaso? Mun san gobe suna nan tafe. Ya ce, inna, ni fa na yi wa kowa waya, na gaya musu cewar an fasa ɗaurin auren nan a gobe. Saboda wata hanya da na samu wadda zan warke da kuɗi, na fi son sai komai ya gama daidaituwa tukunna na yi auren nan. Kuma za ku yi dariya domin na samu hanya ne na sayan neman kuɗi, domin na san talaucin da ya dame ku nan yana damuna. Ya zaro 10,000 da aljihun shi ya rarraba musu 5,000 5,000. Ya ce, ga wannan ku kashe kafin komai ya daidaita, ko ma za ku warke. Kawu ya saurin karɓan kuɗi cike da murna ya tura aljihu yana washe baki. Kai ɗan nan, Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka ɗan nan. Wallahi kaman ka san ba ni da wadda za mu karya gobe da safe. Allah sarki talauci, rayuwa za a yi da su, ko abin da za mu ce musu a can gidansu amaryan ma an gama, kai dai ka bari. Kawu, gobe kawai idan aka je a ce musu na fasa aurenta. Innarsa ta ce, au, gaba ɗaya ne ka fasa auren nata, ba wai ɗagawa za a yi ba? To ai inna, shawarar da za a yi, idan kuɗin nan suka gama samuwa, nan take zan canja sana'ata, domin na ga yadda samun nawa yake, gwanda kawai na ɗauko ‘yar babban gida na samu na fantama wadda iyayenta za su taimaka mini, su rinka taimaka mini suna bani wani abu, ba wai wadda iyayenta za su lafta mini damuwansu a kaina ba da nata. Allah sarki, inna ta ce shi kenan tun da haka kake gani. Kawu ya ce gaskiyarka ne, ni ban ga laifinka ba wallahi, domin a halin yanzu yadda talauci ya biya ishe mu a ƙasar nan namu, mutane kowa ya fi son inda zai samu mai ɗan danshi danshi ya huta. Idan ka samu ‘yar masu kuɗi, ai ko zakkan nan da za a rinka bamu duk shekara, ai za mu samu mu wataya. Inna ta ce kai, gaskiya fa haka ne, a yi shi kawai. Tun asuba Sayyid ya je ya yi wankansa, ya shirya, ya share gefen unguwarsu da ƙofar gidansu fes fes. Ƙarfe 9 ya gama yin shimfiɗinsa da komai. Ƙarfe 9 da wani abu ‘yan uwan Umma da na dangin babansu da abokanan mahaifinsu duk suka taru, da mutanen unguwa duk an taru, ana ta faman taruwa za a ɗaura aure. Baban Sayyid yana zaune ya sha manyan kaya, haka Sayyid ma ya sha faran shaddarsa. Yana ta kaiwa da kamowa na karɓan baƙi da ‘yan uwa da abokan arziki wadda suka zo ɗaurin aure. Ƙarfe 10 daidai, Hafiz da abokanansa uku tare da ƙanin mahaifinsa Guda ɗaya, cikon na biyar kenan suka zo su biyar. Sayyid kuma ya karɓe su da rawar jiki da murna cike da jin daɗi da farin ciki. Waje na musamman ya ware musu ya ba su inda aka musu shimfiɗan darduma babba suka zauna. Ƙarfe 10 daidai dama aka sa ɗaurin aure, ni kuwa ɗan Hamza ina gefe ina kallon ikon Allah. Amma shiru-shiru, babu ango, babu kuma dangin ango. Mutane suka fara surutu ana ɓata musu lokaci. Ba a zo ba. Ƙarfe 10:30 sai ga kawu, wato ƙanin baban Shehu ya zo, ya nufi gaban magabatan Zainab. Shi kuwa kawu Sayyid sai ya matsa kusa da shi domin jin me ya zo da shi. Ya ba su hannu suka gaisa, ya ce, ni ne kawun Shehu. Suka ce, ai mun gane ka tun da ka zo, sai dai ba mu ganka da kuɗin ɗaurin aure da sauran jama'a ba. Kawu ya ce, ku yi haƙuri, yaron nan ne ya zo ya ce mini in zo in gaya muku wai ya fasa auren yarinyar nan. Suka haɗa baki tare wajen cewar me yasa, saboda me, wani abu ta yi masa, me ya faru? Ya ce, to magana ta gaskiya ni dai ban san dalili ba. Ya faɗa wa abokanansa da ‘yan uwansa wai cewar kada kowa ya zo, ya fasa. Shi yasa kuka ga babu wanda ya zo, ni kuma da na zo aka gaya mini, shi yasa na zo na gaya muku cewar ya fasa. Suka ɗauki salati, lallai kam wannan yaro ya cika wulaƙanci da tozarci da cin mutunci. Wannan wulaƙanci da tozarcin da yawa suke. Shi kuwa Sayyid kafin ya farga tuni hawaye sun malale a fuskansa shaɓe-shaɓe da ido. Shi kuwa kawu tafiyarsa kawai ya yi ba tare da ma ya musu sallama ba, tunda ya ji masu gidan rana sun cika masa aljihunsa. Maganganu ne suka fara tashi a cikin mutane, amma dai yaron nan ba shi da mutunci. Sai da ya gama sanarwa an gama tara jama'a, domin tozarci zai zo ce ya fasa. Kawun Hafiz ya ce, wai me yake faruwa ne bayan Allah? Wulaƙanci ne da tozarci irin na ɗan adam. Yaron nan ne ya aiko mana wai ya fasa aurenta. Subhanallahi, subhanallahi, me yayi zafi haka? Ai da bai kamata ya tozarta mutane irin haka ya wulaƙanta su ba, akan me? Baban Sayyid ya ce, wallahi babu abin da nake ji irin halin uwar yaran nan. Yanzu ya yarinyar nan uwarsu za ta shiga? Ina tausaya wa marayun yaran nan ba kaɗan kaɗan ba a rayuwa. Ba ni da yadda zan yi ne kawai. Kawunsa ya ce, ni idan kuna ganin babu damuwa, ga ɗana nan sai na ba da sadaki a ɗaura musu aure. Idan fa babu damuwa, in kuma kuna ganin da damuwa, shi kenan sai mu bari. In kuna ganin babu damuwa kuma babu komai daga ɓangaren yaron, sai a ɗaura. Sai ku yi binciken da za ku yi. To ai ita yarinyar ce abin ji. Ƙanin babanta ya ce, ai ga ɗan gidan nan, aminiyar ka ce, ka sani, ya kake gani? Sayyid ya ce, in dai wannan ne ba matsala, a ɗaura da shi kawai, na san shi, babu komai, shi ma saurayinta ne, yana matuƙar son ta sosai, kawai dai tana son sa, don dai dama Shehu ya riga fitowa ne, shi yasa za a yi da Shehu. To tunda abin ya zama haka, ga yadda Shehun yayi, sai a ɗaura da shi ba matsala. Ku ba da sadakin to. Nan take ya ciro ₦100,000 ya ajiye a matsayin sadaki. Ƙanin babanta ya irga ce, kuɗin nan sun yawa, a rage a ba da ƙalilan saboda samun albarkan aure. Suka ɗauki 10,000 a matsayin sadaki. Daga nan aka yi salati da addu'ar ɗaura aure, aka ɗaura auren Zainab da Hafiz. Kawun Hafiz kuwa sauran kuɗi 90,000 ya rinƙa bin jama'a yana raba musu naira dubu ɗai ɗai har sai da ya ƙare. Kowa washe baki yake da murna da farin ciki tare da sanya alkhairi. Ni ma kaina ɗan Hamza na samu 1000 cike da murna, zan tafi gida na huta. Bayan na kashe 1000 na rakashe, zan dawo na kawo muku ƙarashin littafin Uwar Gida nan ba da jimawa ba. Zan kawo muku shi gare ku. Haka zalika, don jin yadda za ta kasance, sai ku nemi littafin Uwar Gida ba tare da ɓata lokaci ba. Zai iso gare ku insha Allahu.
Don haka ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. A nan na kawo ƙarshen littafi na biyu, zan huta sai mun haɗu a littafi na uku. Ku yi min uzuri da haƙuri, mu haɗu a littafi na gaba. Bayan na huta na sheƙe dubuna da na samu a gun ɗaurin auren Zainaba. Aure ya yi, bari mu ga ya za ta kaya a gaba.